Da wata 2 zan shekara 19 da nake wanga aiki na soji. Eh, wallahi mu dai gidanmu babu soja tun da ni lokacin ina ƙarami guda ne, mutum guda ne gidanmu ya zama soji, shi ma ƙaramin soji ne ya zama. Amma abun ya bani shawa. Ya bani shawa don wannan concours za a yi shi 2005, yanzu nan shekara 19 baya da aka yi wannan concours. Na zo na yi concours shawar sa rigar soji, kuma Allah ya sa na samu concours wannan. Da na samu muka tai muka yi formation kin sojawa can Tondibiya, inda duk sojin Niger ya san Tondibiya. Muka tai muka yi wannan formation, horo. Da muka ƙare kuma, wannan ina so in bayyana mutane kamar da muke zuwa wajen horo wannan babu bambanci a ce ga mace ga namiji. A ce namiji kai ka yi wanga, ita mace ce sai ta yi, a'a, babu wannan, babu wannan. Don da muka zo muka yi wannan formation muka ƙare, ni aikin inda na aka fara kai ni akwai likita soja babba. Can aka fara kai ni. Daga baya aka kai ni can dai inda ake ba soja horo, na tai na zama likita can wurin, ni ce likita soja ta can wurin. Kuma daga can ne aka tura ni mission Cote d'Ivoire lokacin wannan da ake cewa peacekeeping. Rundunar tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Don muka tai can wurin muka yi shekara guda. Da muka komo kuma bayan mun komo wannan an yi ta tura mata bayan mu. To wanga matsayi mu dai sai mu ce alhamdulillah, amma kun san mace in ta kai wani matsayi, akwai alfahari cikin abu. Ana akwai ban sha'awa. Tunda gaskiya Niger ƙasa ce wadda ba kasai ba ake sa ɗiya mace lakwal. To mu mun yi sa'a an samu yin lakwal har mun kai wanga matsayi, wallahi muna farin ciki da wannan. Kuma akwai mata da yawa da suka shiga soji saboda sai su ce a sun ga abin da muke shina birge su. Ina so in shiga soji tunda na ga waccan soji ta haka ta haka, to wannan ai ma farin ciki ne. Ka san wataran maza ba su fahimta. Mu da muka zo cikin harkar aikin soji ba don mu ce mu yi zozo zozo da maza ba. A'a. Mace da wurinta, namiji da wurinta, mu duka aiki dai muke, mu sa hannu cikin hannu mu yi aiki tare. Kenan mu ba mun zo don mu ce mu ɗauki wurin maza ba. A'a, ba haka ba. Mun zo don mu zama, mu kama musu, su kama muna, mu yi aiki tare. To wata ɗan ƙalubale ka san shi dai ne in kana mace abun da in wani aiki in za ka yi dole sai ka ce a wannan aiki dole sai na yi shi da kyau. Tunda in ban shi ba sai a ce to gashi ai mace ce, dama an ce ka a sa mace. Amma dole sai mun gwada wannan aiki da aka ba mu, wannan muƙamin da aka ba mu muna iya. To sai in ce mun taɓa tsintar kanmu a fagen daga tunda mun tafi Cote d'Ivoire lokacin ana yaƙi, ko mun tafi Congo. Mun tafi Congo tunda da muka tafi in ka tafi kai soji, ban ce soji bai tsoron mutuwa ba. Amma bai hana dun ka tafi ka ga ana tashi hankali kai ka ja da baya. Wallahi da muka tafi ba mu sha da baya ba. Tare da mu aka yi duka aiki wannan na wanda ake ce ma peacekeeping, duk tare ba ja da baya. Mu nan ƙasar mu Niger lalle mu ne mata da za mu ce na gaba, su ne mu ne na gaba da muka fara samu, mu ne masu gala manya mata. Har yanzu ƙasar Niger ba mace general. Muna fata Allah ya gwada muna a ce gashi wataran mace ta samu wannan matsayi. Muna roƙon Allah ya gwada muna. Wallahi wannan ta zama babbar rana wurin mu. Ba ni ba ko wace ce in dai mace ce aka sa ta general, mu duka ƙaruwan mu ce, alhamdulillah. To makamin da nake ciki ni dai ce aka sa magadin gari na arrondissement communal Niamey 1. Wallahi matsayi ne aka ba mu, mun gode ma shugabanmu da suka ba mu wannan matsayi. Kenan sun san da muna iya aikin saboda shi ne aka samu, ba a ce ba mace ce ka ko mun ba ta ba za ta iya wannan aiki ba, a dibi duka wannan ba. Wagga tambaya taka tsokana ce, amma kowace mace aiki in ta hita waje ne take da wani matsayi.
Waje ne kake don matsayi. In ka komo gida, wannan matsayi waje kake ajiye shi, sai ka bar shi ka shiga cikin gida. Macen arme, kin shiga cikin macen arme, uwar ɗiyanki kenan, babu matsayin, ba mu zancen wani a waga minister ce, waga kanal ce, waga wane ne. Wannan matsayi da Allah ya ba mutum waje ne kake barin shi, ka shigo cikin gidanka shi kenan.